Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Gidan Sarauta, inda a yau dai za ku ji mu ɗauke da tabbacin cewa wato Yarima Prince Yarima dai ya mutu, Prince Bello ya riga ya mutu a cikin shirin Gidan Sarauta, inda za ku ji Yarima Mu'azzam mahaifinsa ya kore shi daga gidan sarauta, inda za ku ji mu ɗauke da labarin yadda Fa'iza ta biya naira miliyan 50 domin a je a kashe Fa'iza da ita da ƙanwarta. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, ta inda za mu fara da Prince Bello, inda ya tabbata cewa Prince Bello ya mutu, inda Yarima Mu'azzam dai mahaifinsa ya kore shi daga gidan sarauta. Shin meye dalilin da ya sa aka kori Mu'azzam daga cikin gidan sarauta? Tabbacin cewa Mu'azzam dai ya dage a karan kan cewa babu shakka shi fa babu wacce zai aura face Badariya, inda mahaifin Yarima Mu'azzam dai ya yi ikirarin cewa babu wata Badariya da za a iya shigo mai da ita cikin wannan gida. A yanzu haka dai Prince Bello dagewar da ya yi sai ya dawo da Bintu ɗakinta shine wannan dalilin da ya sa Fa'iza ta biya mutane har naira miliyan 50 sabida a kashe Fa'iza da kuma ƙanwarta, wacce ƙanwar Bintu tana shirin shigowa gidan su Fa'iza. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Fa'iza ta sa a haɗa da ita. Bayan an kashe Bintu, sai kuma a haɗa da ƙanwarta ta. Garin hakan ne ya sa aka haɗa da Prince Bello, inda babu shakka Prince Bello dai shi ma ya an kashe shi a cikin wannan gagarumar abubuwan da Fa'iza ta aikata, inda a yanzu haka dai Yarima Sultan yana matuƙar ganin girman Bintu da kuma Fa'iza, inda Yarima Sultan ya yi alƙawarin cewa zai auri Fa'iza kuma sannan ya haɗa da Bintu. Shin me kuke tunani zai ƙara faruwa? Shin wannan zaman zai ƙara zama zaman daɗi kuwa tsakanin Bintu da kuma Fa'iza a cikin wannan gida? Inda Yarima Sultan dai ya fito daga wani yanki inda zai haɗu da Bintu, kuma ita zai fara aura, daga bisani ya ga Fa'iza ita ma ta shigo a ta biyu, inda Fa'iza ba za ta yi nadamar shigowarta ba sai ta shigo ta ƙara ganin Bintu a cikin wannan gida, inda duk hankalinta zai ƙara tashi ganin yadda suka yi a baya a lokacin Prince Bello. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Inda a yau dai idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.